الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa yau safiyar ranar Alhamis, a 17 ga watan Rabi'ul Jumadal Ula, a Jumadal Akhira afwan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 19 ko ga watan 12 miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 507 a shafi na 220, sabon fasali a can ƙarshen shafi. To Malam Khalil ce faslun fi bayani ahkami sharika fi zar'i. To babu da zai yi bayani akan hukunce-hukuncen haɗaka ko tarayya a noma. Noma, Bahaushe kan ce na duƙe tsohon ciniki, ko zo duniya kai taras, haka yake a rubuce a wajen malamai. Cewa sana'ar noma tana daga cikin daɗaɗɗun sana'a ko mai falala. Balma waɗansu malamai suna ganin noma ya fi kowane hanyar nema falala da daraja, musamman ta dalili biyu. Na farko, akwai tawakkali a cikinsa. Za ka bizne iri a cikin ƙasa, ka noma, ka ban mu Allah, ka saurara sai abin da Allah ya yi. To wannan tawakkalin ba ƙaramin daraja ba ne. Sannan kuma hadisi ya zo cewa duk wanda ya shuka wani abu ya noma, ɗan adam ya ci ko dabba ko ƙwari, to sadaka ne a gare shi. To harkar noma na da falala sosai. Sannan kuma malamai sun tafi akan cewa a fardu kifaya ne, dole a samu waɗansu na noma. Wajibi ne shugaba ya sa waɗansu su riƙa noma. Da haka Ministry of Agriculture wajibi ne, dole a samar da ita a cikin shugabanci, su kuma su samar da makarantun koya dabarbarin noma. To akwai maganganu da yawa da malamai kan yi akan harkar noma. Saboda muhimmancin haka muka irin wannan shimfiɗa da ba a saba yi ba. Har ma su Imamul Qurtubi suna faɗin, suka ce an so akwai addu'a da ake in za a shuka iri, ko ka gama shukawa ka yi wankin iri kenan garin magana. To wannan akwai addu'an shuka, wannan kuma wannan falalan makaranta ne, kuma wanda ake saki a bidiyo ba ne, sai an zo an ga liman, an biya kuɗin research, don karatun yana da nisa inda aka faɗe shi. Wata gardancin ya motsa kenan. Ta Allah ya ji kan Malin Khalil, sai fara ya ce likullin faskhul muzara'a. Turka shi wannan salo ba a saba da shi ba. Kawai sai fara ya ce dukkan waɗanda suka yi haɗaka, mutum biyu suka yi tarayya za su yi noma, kowane ɗaya daga ciki na daman ya warware, ya ce ya fasa, in lam yubzar, in ba a riga an shuka ba. Ma'ana abin da Khalil ke so ya nuna mana cewa akadin noma, akadin tarayya a noma ba lazimi ba ne da an ƙulla shi, bai zama lazimi ba. Za a iya ƙullawa, ɗaya ce ka ya fasa, a warware, shikenan, ya halasta, yana da dama. Ya ɗan sha bamban da akadin ciniki. Akadin ciniki ana ƙullawa ya tabbata. Nawa za ka saida man wannan wayar? Na saida ma 100,000, ya ce na siya, shikenan, ciniki ya ƙullu, ba wanda isa ya ce ya fasa. Maganan biyan kuɗi da karɓan waya wannan kuma babunsa daban, amma ciniki ya ƙullu. To amma ba da irin haɗaka ko tarayya na noma, ce ka zo mu ƙulla noma kaza kaza, duk aka ƙulla komai aka yadda za a yi tare. To ya halasta ya ce kai na fasa, ina da wani uzuri, to ya halasta. Shine wali kullin faskhul muzara'a, amma da sharɗi in lam yubzar, matukan ba a binne iri a ƙasa ba. In har riga sun fara shukawa, sun shuka, To ya zama lazimi. To sannan zai faɗi wani sharɗoɗin da mu'amala take inganta da su. Ya ce wa sahat in salima min kira'il ardi bi mamnu. To akadin haɗaka na noma ya inganta idan masu suka kuɓuta daga hayan gonan da abin da aka hana haya. Ma'ana idan suka karɓi hayar gonan da abin da shari'a ta yadda a karɓi hayar gona. Ma'ana in gonar ba tasu ba ne, karɓa haya za su yi, to ya zama to abin da za su biya kuɗin hayar gonan ba abin da shari'a ta hana karɓan hayan gona da shi ba ne. Ana karɓan hayan gona ne da kuɗi, ba a karɓan hayan gona a biya da abin da ƙasa ke fitarwa, ma'ana kamar abinci. Na farko ba a karɓan haya da abinci, ma'ana abin ake nufi da abinci, hatsi da makamantansa. Ba za ka ba mutum buhun masara ɗaya ba ka ce ba ka hayar gona, ko buhun dawa. Suka ce abincin ma ko da ba ƙasa ke fitar da shi ba, kamar zuma, ba za ka ba mutum galan ɗin zuma ba a matsayin hayan gona, ko ka ba shi galan ɗin litan man gyaɗa ko manja ko madara ba, ba a yi da su. Hakanan abin da ƙasar ke tsirarwa ko da ba abinci ba ne, ba a biyan hayan gona da shi. Kayan auduga ba za ka iya ba da haya, karɓa hayan gona ka biya da kilo kaza na auduga ba. Ana biya da kuɗi ne. Amma babu laifi kaman katako, duk da asalinsa ice ne, sun ce babu laifi ka ba shi tumba 10 ya je ya rufin gidansa, kai kuma ka anshi gonarsa ga yaunarsa ka je ka noma. To sharaɗin haɗaka ta zamo ingantacciya a harkar noma, sai in karɓan hayar gonar za su yi, to ya zamanto sun karɓi hayan gonan ba da abin da shari'a ta hana haya ba, ma'ana da kuɗi kenan, ba da kayan gona ba. Sannan wa ƙabala musawin, sannan sharɗi na gaba ya zamanto shi kuma idan ɗaya ke da gonan misali, to shi kuma abin da ɗayan zai bayar to ya zamanto zai daidai da hayar gonan, ko kuma wajen rabar riba daidai da abin da mutum ya bayar. Ka misali, ɗaya na da gona, ɗaya na da iri tare da aiki. To idan ya zamanto ƙimar gonar a hayarta ₦100,000 ne, shi kuma ƙimar zuwa da iri da noma haɗe da aiki ko huɗa ko feshi aiki dai, shi kuma ƙimar 150 ne. To a wajen riba sai ya zamanto an kasa uku: wanda ke da gona da ƙimar hayanta 100,000 yana da kashi biyu, wanda aikinsa da irinsa yake da ƙimar 50,000 yana da kashi ɗaya. Shine wa ƙabala, abin da zai fuskanci ƙasar gonar idan ɗaya ke da gonar, to ya zama musawi, ya zamo daidai. Wata sawaya, sharɗi na uku, sun kuma riban ya zamanto daidai da daidai. In aikinsu da komai abin da mutum ya ba da na contribution ɗinsa daidai da daidai ne, to a raba riba daidai da daidai. In ba daidai ba ne, kowa gwargwadon abin da ya yi. Illa litabarru'in ba'da al-aqdi, sai dai inda yayi tabarru'i da wani abu. Tabarru'i shine yayi dan kyauta haka, wani abu bayan an kulla akadin, ya wani abu yana ganin ya dace, amma ba don a yi lissafi da shi ba. To sharɗi na huɗu, wa khaltu badarin in kana, idan kuma za su haɗa iri ne, kowa zai kawo irin da za a shuka a hudan, to a haɗa irin, in akwai irin a haɗa. Walau bi ikhrajihi ma, ko da haɗawan ba a gauraya ba, kowa ya fiddo da nashi, ga irin wannan ya ɗauko, shi ma ga irinsa ya kawo, za su shuka, wannan zai taro wannan kadadar, wannan zai taro wannan kadadar, ko kuma wannan zai yi kadada kaza, wannan kadada. Ma'ana dai ya zamanto sun haɗa irin, ko a cakuɗe, ko kuma kowanne ya kawo irin da za a shuka, musamman in ba iri ɗaya ba ne an aje. Fa in lam yanbut badaru ahadihima wa ulima lam yutasabbihi in garra wa alaihi mithlu nisfin nabiti. To idan irin ɗaya bai tsiro ba, kowa ya kawo irinsa, sai na ɗaya daga ciki da aka shuka bai tsiro ba a ɓangaren da aka shuka nashi, Wa ulima, kuma aka gane lalle na wani ga mai shi irinsa ne da ya shuka guri kaza bai hito ba, lam yuhtasab bihi, ba za a yi lissafi da wannan shukan nashi ba. In garra, idan ya ruɗi abokin huɗan nasa, ya san irin nasa ba mai kyau ba ne, musawwas ne, mai tsutsa ne ko kuma mai matsala ne, amma ya zo ya yi, to ba za a yi lissafi da wannan noman nashi ba. Wa alaihi mislu nisfin nabiti, to zai biya rabin shi na wancan ɗan uwansa da ya kawo mai kyau, zai biya rabin wannan abun. In masara ne, zai je siyo rabin wanda ya bayar ya sa, ma'ana tare bata warware ba, bata ɓaci ba, amma zai biya wancan rabin, sai ya zama to yanzu ba lissafin nashi tunda bai tsiro ba, kuma ya san mara kyau ne. Wa illa, in ko bai san bai da kyau ba, to fa ala kullin nisfu Badar al-akhar, to nan kowanne zai ba da rabin irin ɗan uwansa. Ma'ana shi wanda ya kawo mara kyau, to zai biya wancan mai kyan rabin nashi irin, shi kuma zai ba shi rabin nashi wanda aka yi asara, aka shuka bai tsiro ba. Za a yi tare yadda tare. Wazzar'u bainahuma, abinda suka samu na noma tsakaninsu su raba in suka yi wancan gyaran. Ka an tasawa ya fil jami, kamar inda ma suka yi daidai da daidai a dukka gonan haya, suka karɓa kuɗi daidai da daidai, irin sun siyo daidai da daidai, noma da huɗa da feshi duk komi suka yi, to haka za su raba noman abin da aka samu na noma daidai da daidai. Au qabala bazara ahadihima amalun, au qabala bazara ahadihima amalun, au arduhu wa bazaruhu, au ba'duhu. Yace haka nan ma za su raba idan ya zamanto aiki na muƙabalantan irin ɗaya daga ciki, ma'ana wannan iri ya kawo, wannan kuma aiki, to ya halasta, babu laifi. Za su iya rabawa idan ya zamanto ƙimar irin ya daidai da ƙimar aikin da aka yi. Irin mai tsada ne mai kyau, akwai lokutan da ake samun iri na tsada sai ya fi aikin da za a yi a gonan. To irin na 100,000 aka siya, aikin ma kiman shi na 100,000, to abin da suka samu, ɗaya aiki ɗaya ba da iri, to za su raba daidai da daidai. Idan kuma irin ya ninka kuɗinsa, ya ninka na aiki, to haka abin da aka samu zai ninka, wannan mai iri zai ninka wanda ya aiki. Au arduhu wa bazaruhu, ko kuma shi abin da ɗaya ya kawo shi ke da gonarsa ne da kuma irinsa haɗe, shi kuma wancan ya ba da aiki, ko kuma shi ma iri ne, iri ya bayar, amma irin da ya bayar yana daidai da ƙimar gonan ɗayan da irin shi ma da ya bayar, ko kuma shi iri ya bayar, wancan kuma ya ba da gona da iri, amma ƙimar irin da gona in an haɗa ya ninka ƙimar irin wannan, to idan abin da aka samu dai za a raba gwargwadon na kowa. Au ba'du, ko shi ko wani ɓangare da irin da ya bayar, kamar na yi bayanin wannan. Amma in lam yanqus malil amili an nisbati bazarihi, amma idan ya zamanto abin da shi mai irin ko mai iri da gona, abin da ya bayar ba da aka ce au ba'dahu, ɓangaren wani ɓangare na irin, ya zamanto ba bai tawaya daga abin da shi wanda ya yi aiki ya bayar na binisba ga irinsa ba. Misalin abin da suke nufi shine ya zamanto idan abin da shi wannan gonarsa ne da irinsa, to ya zamanto abin da ya bayar na irin bai gaza rabi, bai gaza na abin da shi amil shi ma ya bayar ba, wanda zai aikin. Wannan ya ba da gona da iri, to shi kuma wannan zai yi aiki, to ya zamanto aikin da zai yi, abin da aka bayar na irin ba zai gaza abin da shi kuma ma'aikatan mai aikin shi ma ya dan bayar ba na iri. In rabi ya bayar, to ya zamanto wancan shi ma ya ba da rabi ne, in 1/3 ne, shi ma 1/3, kada ya ba da ƙasa da nashi.
saboda a samu balansu. Aw li ahadihim al jami'u illa al amal in aqada bi lafzi sharika. To idan ɗaya daga ciki shi zai duka komai da komai, shi ke da ƙasa, shi ke da iri, to akadi ya halasta na musharaka. Ɗaya shi kuma zai aiki, illa al'amal, aiki ne kawai ba zai yi ba, aiki ɗaya shi zai yi, wancan zai aiki, wannan kuma shi ke da sauran duk abin da ba aiki ba. To idan sun yi akadin wannan da lafazin sharika, haɗaka, to ya yi. Lal ijara, badda da sunan akadin ijara, cewa za a haya, kwadugo ya yi, to wannan bai halasta ba, saboda ba a san meye za a samu ba. Ma'ana mutum ba zai ce to na ɗauke kwadugo, za ka yi ga iri, ga gona, ga gona, ga iri, ga kuɗin feshi, ka je ka aiki, zan biya ka kaza. To wannan bai, kana da kaza cikin kaza, to wannan bai halasta ba, saboda ai ba sa abin da za a samu ba. Da sunan ijara bai halasta ba, amma da sunan sharika, ma'ana tarayya, ya halasta. Amma da sunan kwadugo irin haka bai halasta ba, saboda akwai jahala. Au atalaka, ko kuma suka itlaki kawai kawo, ba a ce ijara ba, ba a ce sharika ba, to wannan ba a yin haka. Ka ilga'i ardin wata sawaya gairaha. To ya ce ka ilga'i ardin, bai halasta ba a ce an cire, an ilga'i, an jefar da maganan gona ba ta a lissafi, amma su daidai da daidai abin da ba gona ba. Shi gonan ba za a sa ta a lissafi ba, tashi ne, amma za su zo su yi tarayya a aiki da shuka da iri da sauransu su raba. To ba a haka, gona tana nata kiman. Aw li ahadihima ardun rakhisatun wa amalin alal asah, ko kuma a ce ɗaya yana da gona, gonan ko mai arhaci takaf, wanda ba ta da wani kima da za a ce ta isa ta daidai da aiki, shi kuma ɗayan zai aiki. To a zance mafi inganci wajen Sheikh Malam Abdulsalam dan Abdulsalam, to yana ganin bai inganta ba haka, a ce ɗaya yana da gona amma gonar rakisa ce, ma'ana mai arha ce, ba ta da ƙimar da ba ta da value, to shi kuma ɗayan zai aiki, suka ci haka bai yi ba. To wannan kenan. To sai Imamu Khalil ya rufe babin da mas'alan idan an samu ɓacin akadin tarayya a noma, an samu matsala a sharaɗi, to ya za a yi? Ya ce wa in fasadat, idan haɗaka ta noma aka samu ta lalace, ma'ana an saba wani sharaɗi daga cikin sharaɗi, to in kafin a fara noman ne, to za a warware wannan huddas, ba ta yi ba. Amma idan aka je aka yi aikin a ɓataccen sharaɗi, ko kuma ana cikin aikin ne aka samu matsala a sharaɗi, aka samu ɓacin aikin, wata kafa'a amalan, to fa bainahuma, idan sun yi kafaɗa da kafaɗa aiki da aikinsu ya zo daidai da daidai a noman, to abin da aka samu za su raba tsakaninsu. Wata rada gairahu, abin da ba aiki ba sai su koma su ma juna ciko. Misali, kila wannan ya ba da gona, wannan ya ba da iri, kuma suka aiki tare, wani ɓataccen akadi ne, saboda irin yana muƙabalantan gona. To kuma an ce ba a yin hayan gona da abin da gonan ke fitarwa ko abinci. To irin ai abin da gona ke fitarwa ne, to ba zai zo daidai da gona ba. A ce wannan ya ba da gona, wannan ya ba da iri, kuma sannan sun yi aiki daidai, to wannan bai yi ba a tarayyar gona. Amma ɗaya zai iya ba da gona da iri, ɗaya ya aiki, ko kuma ɗaya ya ba da gona, ɗaya kuma da iri da aiki. To sai zamanto ɗaya ya ba da gona, ɗaya kuma ya ba da iri, sannan kuma suka aiki tare. To wannan ɓataccen akadi ne, ɓataccen tarayya ne a noma. Idan ba a fara ba, to za a warware. Idan kuma an fara, to abin da aka samu za su raba, amma kowanne zai koma ma kowa da ya masa cikon ƙima. Sai a kalli gona nawa ne ƙimarta a haya, 100,000. To wanda ya ba da iri zai ba da 50,000. Sai a duba a ga shi kuma iri na nawa ne, na 80,000. To shi kuma mai gona zai ba mai iri 40,000, shine wata rada gairahu. Wa illa, in koma ba tare suka aikin ba, to falil amil, wanda ya aiki shi ke da kayan gona, wa alaihil ujra, sai ya biya ladan wannan. Misali, shi ɗaya gona ya bayar, shi kuma ɗaya shi ya aiki, ya ba da iri ya aiki, ɗayan bai yi ba kwata-kwata, ko kuma ba wannan misalin ba dai, misalin akadin da yake ɓatacce ɗin, sai ya zama to amma ɗaya ne ya aiki kaɗai. To wanda ya aiki shi ke da kayan gona, sai ya je ya biya wancan kuma hayan abin da ya bayar, in gonan ne, in iri ne, sai ya biya shi haya. Kana lahu badarun ma amalin aw ardun, shi wanda ya yi aikin shi ke da irin tare da aikin, ko kuma shi ke da gona, au kullun li kullin, ko kuma yana da gonan yana da irin. Ala kulli halin dai, in dai an samu ɓataccen akadin sharika ɗin, to ɗaya kuma shi ya aiki, to kayan gonan na wanda ya aikin ne, sauran abubuwan da ba nashi ba sai ya biya a haya kawai zai biya. Haka alƙali zai hukunci. To Allah ka amfani da mu, Allah ya sanya mu noman mu albarka. Wanda bai yi, Allah ya ba su ikon su riƙa yi, akwai falala. Wanda suke yi kuma Allah ya ƙara buɗaɗa. Don akwai tambaya sai a ɗin yi. Wa alaikum salam. Eh. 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 To shi supervision ɗin aiki ne shi? A na gane ka fa, tunani nake yi. To shi ka ce supervisor ba shi zai biya aikin ba. To ni gaskiya abu da ke gitowa ido na haka zuwa zuciya shine, ai me yake da suna, kwadugo yake maka supervisor. Ma'ana kwadugo aiki ke maka, kuma za ka biya shi da abin da bai san meye ba. Tunda kai ke da komai, kawai shi nashi ya je ya riƙa wakilci ne yana sa ido. To abin da ya kamata ka ayyana abin da za ka biya shi, shi ya fi natsuwa a zuciyata, cewa za ka biya shi kaza, ko duk ran da ya je, ko duk sati, ko a ƙarshe an gama yana da naira kaza, to za ka biya shi san nawa ne aikin da yake yi. Amma ka sa kuɗin kawai da sauransu, in an yi an ci riba za ka sallame shi, to kaga ya kama da ujira. Amma tun shi ba wani abin da ya ba da, ko na iri, ko na aiki, ko na ƙasar gona, ko na shanu da huɗa, kawai shi sa ido yake, yarinta ne. Abin da ya fi natsuwa ni a fahimta ta yanzu shine ka riƙa biyan shi kuɗin supervision. Ba shi ba abokin haɗaka ba ne, ba partnership ba ne. To ga injiniya ma ya goyi bayana.
Ƙarshe za a yi lissafi a raba.
Eh, to ai shi.